A ɗazu ake gaya mun cewa wasu ɓata gari sun zo sun kunce fanka na nan na gaban liman. Wannan matsala da take faruwa na satan kayan masallaci, muna daɗa yin nasiha kafin mu maka tofin alatsi ne, mu la'ane ka da mummunan addu'a, ka ji tsoron Allah, ka dawo wa masallaci da fankanta. Yawa. Ba daidai ba ne sata, a ce sata ne na masallaci, kayan masallaci ba zai huta ba. Duk al'ummar da aka ce wajen ibadansu inda ake fuskantar Allah Maɗaukakin sarki a yi ibada, wannan wajen bai da aminci, wannan wata irin al'umma ce ya ake so ta rayu? Yara kara zube a cikin anguwa, suna zaune ba sana'an yi, iyayensu suna kallon su, da rana yi ta bacci, da daddare bai kwana a gidanka ba, baka bincike akan menene, ina yake zuwa, baka bincike akan wannan. Ya kamata ka sani ba dabba Allah ya baka ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ma min abdin yasrihi Allahu ra'iyatan falam yuhita bi nasihatin illa lam yajid ra'ihatal janna. Duk wanda Allah ya bashi abin kiwo bai kewaye shi da nasiha ba, wallahi ba zai ji kamshin aljanna ba, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka wannan sace-sace abun kunya ne, abun Allah wadai ne. Kayan masallaci ne ba zai huta ba, fankan masallaci bai huta ba, microphone bai huta ba, butocin masallaci a sace, randan masallaci a sace, agogo a sace. Wani irin fitina ne wannan, wani irin masifa ne wannan. Common solar fa na masallacin nan kwanakin baya, cikin wancan shekara ina tsammanin aka sace shi, sai da aka yi sata a nan wajen sola. Kuma kana tsammanin ƴaƴan arna za su tsallako su zo su shiga cikin masallaci ya ce zai maka sata ne? Ƴaƴan kunnan dai wanda kuka ki ku musu tarbiyya su ne dai, ƴaƴanmu ne, ƙannanmu ne, su ne. Yawa. Saboda haka muna nasiha wa matasa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Manzo Allah ya faɗa, wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Ba wani ɓarawo da zai yi sata yana mu'mini face sai Allah ya tsare masa imaninsa. Satan ka rasa wanda zaka yi sai kayan masallaci. Shi yasa nake tausayin wannan al'umma. Da dai duk satan ɓarawo masallaci da ka samu ko ƙofa wata masallacin babu, amma kayan da ke cikinta suna da aminci saboda mutunta wajen ibada. Amma ban da yanzu masallaci he an garkame shi, he an kulle, an masa cen, an yi wane ne, kaya masu amfani sai an cire su wai. Shine. Saboda haka muna nasiha, muna nasiha, muna nasiha, ji tsoron Allah. Kuma wannan fitina na bala'i da ya shigo wa mutane, kaga harkan gwangwan ɗin nan, ya kamata masu yan gwangwan ku tsarkake harkar neman ku. Yanzu kwanakin baya mashin din fa wani makwauci aka sace a nan wajen. Ko ka san sace mashin din da ɗaukar ta da bincike bai fi awa 3 ba, amma har an kai ta gwangwan an yanka ta. An yi fisis ɗinta a kayan gwangwan. Mashin din da ake hawa fa mala, mashin ƙarfi, sun yi fisis ɗinta. To kaga duk wanda zai sayi irin wannan ya yanka ta, dama tun asali ɓarawo ne. Yawa. Saboda haka ya kamata masu sana'an gwangwan, ba wata sana'a da da a ce haramun ce ita, amma ku tsarkake ta ta hanyar ya kamata. Duk mutumin da zai kawo maka kaya, hakki ne albai'u tana da shuru, tana da ƙa'ida. Daga cikin sharaɗi na albai'u na kasuwanci, dole ne ya zamo wanda zai sayar maka da kaya al'aqalu mai hankali ne. Dole sai ya zamo arrushidu, shiryayye ne. Ɗan shaye-shaye ba zai kama kaya ka saya ba a shari'a. In ka saya kuma kai ne ɓarawo. Yaron da bai balaga ba ba zai kama kaya ka saya ba, in ka saya kai ne ɓarawo. Akwai at-tamliku, mallakan abin. Ka san bayi da sana'a, ta ina ya samo mashin ya yanka ta har ya kawo maka, har ka zo ka saya. Kaga kai da cikakken barawo kenan. Al-hurriya, sai yana da yanci, yana da yanci. Idan yana sai da mashinan ne, shi jarinsa ne ko yaron shago ne shi? Kenan yaron shago bayi da zarafi, bayi da yancin da zai kawo maka kaya ka saya. Bayi da wannan. Wayannan ka'idodi fa shari'a ta sanya su ga wanda zai kasuwanci. Amma yau ƴan gwangwan, dan Allah ku ji tsoron Allah. Duk wanda ya kawo muku kaya kuna auna shi a wannan ma'aunin? Wanda ya kawo muku kaya? Tukwanen gidajenmu a sace a kawo muku ku saya. Wayoyin wuta a sace. Kawai sai dai ka zo ka duba kawai ka ga gidanka ba wuta, da ka leka ka samu an sace wayan, har an je an kona an sayar. Wani irin masifa ne wannan? Ta kai ma matakin fa in kana da Wani waje a ɗan wajen gari haka, ko wani bayan gida, yanzu a can wajen ma'aikatan mu fa bayan gida ne aka yi shi da irin langa-langa ɗin nan. An buga bayan gidan nan, ina jin ana sace ƙofar nan har yafi abin, har yafi ka irga. Me dalili? Saboda ƙarfe ne. Kawai ƴan gwangwan idan gari yayi shaba mai gadi suka zo wucewa kawai shikenan sai su balle shi. Kana ji kana gani sai dai kai da ƙarfe, sai dai kai da katako. Wai baka isa da dukiyarka ka ajiye abin ƙarfe a waje ba yanzu. Baka isa ba. Wani irin masifa ne wannan? Ku ji tsoron Allah, masu sana'ar gwangwan, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ba daidai ba ne a je a ƙona waya a kawo maka ka zo ka saya baka yi bincike ba. Waya mai riga kaga sabo an ƙona shi. Kai ka san akwai wasu ƴan gwangwan ɗin wayanda ba sa jin tsoron Allah, wanda idan aka kawo masa rigan, wayan da rigan ake kawo masa shi yake ƙonawa a wajen? Shi yake ƙonawa. Za a kawo masa fa wayan wuta na mutane da riga a jiki, amma shi zai ƙona ya saka a cikin kayan gwangwan. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Sana'a ba haramun ba ne. Sana'a ba ta zama haramun, ku kuke haramta ta. Ku tsarkake hanyar neman ku, ƴan gwangwan. Ku ji tsoron Allah. Ƴan jari bola, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Yaro ƙarami ya kawo maka ƙarfe, ka bincika tukunna ta ina ya samu. Ya zo da babba, in mahaifiyarsa ne ta bashi su zo tare. Ya kawo murfin tukunya ka saya, ta ina ya samu. Ya zo da mahaifiyarsa idan ita ta turo shi. Ya zo da tukunya ka saya, ya zo da mahaifiyarsa. Yawa. Sai an zo an kama ka, wani ya je ya ɗungumo sata ya zo ya ce kai ne ya kawo maka. Ya yi satan kaya sama da ta 400,000 da wani abu. Kai a ciki kayan da ka saya na naira 10,000 ne, a zo a tattara ka. Waye aike ka? Waye jawo kansa? Kai ne. Yawa, kai ne. Yawa. Shi yasa irin wannan ni idan na ji in mutum ya je jefa kansa irin wannan, ko jaje ba ba maganar jaje. Yawa, na yi ƙarfi ne kenan, shi ne in na ji labari ma nasiha. Amma jajanta maka, a'a, wanda ya ibo da zafi bakinsa. Dan me yasa da ka je ka sai kayan sata? Ba za ka yi bincike ba, shari'a ba ta gindaya maka hanyar da ya kamata ka bi ka sai kayan hannun mutum ba. Dan wiwi yayi mankas, idanunsa jazur, bayi da sana'a, ka san yana ɗauke ɗauke, ya je ya kawo maka ƙarfe ka saya. Kai ka saya da kuɗinka. Duk abin da ya biyo baya kai ka saya da kuɗinka, ka sai ina ya samu. Saboda haka muna nasiha zuwa ga 'yan gwangwan. Kasuwancin gwangwan ba haramun ba ne. Kuma ni bana da fahimtar kasuwancin gwangwan ta zamo haramun, amma ku tsarkake hanyar neman ku. Ku tsarkake hanyar neman ku. Akwai jihohin da suka yi a gyara abin ya gagara, hanawa suka yi. A Maiduguri a kwanakin baya na ji ana cewa gwamnan Maiduguri ya hana mene, ya hana harkar gwangwan. Haka ne? Da Kaduna ko? Saboda fitinan da yake cikinta. Saboda fitinan da yake cikinta. Amma idan ka duba irin talaucin da muke ciki a Najeriya, ai kamata yayi a mene, a kawo tsari da zai gyara tsarin. Ba hana mutane cin abincinsu ba. A duk wanda aka kama shi da kayan sata a ƙure masa tunani. Shine a hukunta shi. Amma sana'a ce wacce wasu suna cin abinci, akwai masu hankali, akwai da duk bala'inka in ka zo ba dai sai kayanka ba, wallahi sai ya tabbatar da cewa naka ne ko kuma an baka ne, lalle ka zo da mai hankali tukunna. To kaga wanda ya sama kansa sauƙi. Haka ne? Ya sama kansa sauƙi. To saboda haka wallahi ƴan gwangwan ku ji tsoron Allah. Sayan kaya a hannun yara yana sa yara sata. Sayan kaya a hannun yara yana jawo sata. Ƴan gwangwan ku ji tsoron Allah, kuna cutar da mu. Kun mai da kannan mu barayi, kun mai da ƴaƴanmu suna ɗauke ɗauke. Baka isa a cikin gidanka ka ajiye ƙananun falange ba, ka nema ka rasa. Ƙarafu baka isa ba. Da mai amfani da mara amfani duk abin da ka ajiye zaka zo neman sa ka zo ka rasa. Ƙarfen mota yara za su ɗauka su je su sayar, wani yaro ma zai kunce ƙarfen motar ka ajiye mota ya je ya sayar. Jack a bayan motar ka za a cire a je a sayar.
Kai wasa taya, in ya san, in bai san inda ake sai da taya ba, wallahi sai ya cire gangaramin tayan ya barka da wofin tayan, ya cire gangaramin. Ko ka san yanzu yara suna yin haka? Kai fakin din motanka, in dai mutu baya ruhuwa, sai zo su cire tayan, za su je su sai da gangaramin wul din, za su je su sayar. Akwai jihohin da fa baka isa wai motar ka ta ɓaci kai fakin ba, wallahi idan ka tafi kafin ka je ka dawo ka zo ka rasa wani abu a jiki, za a kai wa 'yan gwangwan. Saboda haka 'yan gwangwan, ku ji tsoron Allah, ku tsarkake hanyar neman ku, ku ji tsoron Allah, ku bi tsari na shari'a. Duk wanda zai kawo maka kaya, ka sanya shi akan rutuba na shari'a da sharaɗin da shari'a ta aji. In da ka yi kasuwanci da mutum, ya zama na da hankali, ya zama na da shiriya, baya shaye-shaye. Ka ji wannan? Al'aqlu da mene da arushidu. Yawa, ya zama mene? Al'aqlu da hankali, arushidu baya shaye-shaye, alhuriya yana da yanci, ba yaron shago ba ne. At-tamliku, abin da zai sayar maka ya zama ya mallaki abin nashi ne. In an turo shi ne, ka tabbatar da cewa lalle an turo shi ne, ka ɗauki yaron ku tafi ƙofar gidansu, ya je ya bayani, uwarsa ta fito ta yi bayani akan cewa lalle nashi ne. In kana son ka sai kayan, duk kayan da yake da shubuha, ka nisanta kanka da shi. An kawo ma waya kusan kilo 50 duk da riga a jikinsu, ka kira polisa, ka ce da Allah ka kira su su zo a bincika wannan kayan, kai baka yarda da kayan ba, ta ina ya samu? Wallahi zaka zauna lafiya. Ko ka kira civil defense, kira su, gafa kaya nan an zo, ga wani ya kawo mana kaya buhu 2, a ina ya samu ba mu sani ba. Ka kira civil defense, ka hada shi da su, a je a yi bincike. Su abin nan su ƴan gwangwan din suna sane suke sayan wannan kayan. To Allah ya shiryar da su, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Yawa, to kaga kuwa ka saya wa kanka bala'i. Duk abin da ya biyo baya, kar ka ce mu maka addu'a ko mu ma jaji. Ni wallahi in na san irin wannan, wallahi ba na jajanta wa mutum, wallahi ba zan ma jaji ba.